Ça y est, la première réunion au format Russie-AES est officiellement terminée. Donc, je viens de terminer mon travail à la résidence d'honneur du ministère russe des Affaires étrangères. Quels sont donc les bilans? Il y a donc non seulement les bilans dans le domaine militaire technique, Sergei Lavrov a promis donc d'envoyer l'aide, d'aider les pays de la Confédération AES, aider également donc les pays du Sahel militairement, mais aussi il y a des succès dans le domaine commercial, car en un an seulement, les échanges commerciaux ont été multipliés par 10 entre la Russie et l'AES. Qu'est-ce qu'on peut dire? Que l'ambiance était vraiment incroyable. On voyait que Sergei Lavrov respecte beaucoup ses collègues, ses partenaires donc du Mali, du Burkina Faso et du Niger. J'ai même réussi à poser la question lors de la conférence de presse au ministre nigérien. Et aussi Abdoulaye Diop a donc déclaré que c'est pour la première fois que le drapeau AES a été hissé hors de la région, ça veut dire à Moscou. À mon avis, donc la coopération entre la Russie et l'AES va s'accélérer.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, taro tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Rasha wanda aka yi shi a garin Moscow, Russia. Ya hito kuma bayani ya hito, sun yi magana bisa harkan tsaro, harkan diplomasiya, harkan bunƙasa arziki, da har ma zai zamanto taron ne abu ne wanda za a riƙa yin shi kowace shekara. Na farko cikin harkan tsaro, wanda shine abin da ya kowane muhimmanci. Sun yi magana na cewa sun tantamna na harkan tsaro da suke faruwa a ƙasashen AES, musamman ma wa'innan sojawan da aka hidda don su riƙa yin aiki tsakanin duka espace na AES. Cikin magana suka jinjina daga côté Rusiya, suka jinjina ma ƙoƙarin da ƙasashen AES suke don su kawo tsaro, su ma AES suka jinjina ma Rusiya ƙoƙarin da take na ta ci galaban yaƙin ta yaƙi da ta'addancin abin da yake zo mata daga Ukraine. Abu mai mahimmanci ga ƙasashen AES cikin harkar tsaro shine na cewa Rasha, ƙasar Rusiya, ta yarda ta riƙa sai ma ƙasashen AES kayan yaƙi ba tare da condition ba, kuma suka ce kayan yaƙi masu nauyi na zamani, wanda abu ne inda akwai shi a hannun sojawanmu, bi iznillah babu zancen wani ɗan ta'adda a wajejenmu. Ban da kayan yaƙi kuma formation, za a riƙa yin entraînement su sojawan mutum da ba za a zo a baka kayan yaƙin zamani ba, kai kuma baka san yadda kake aiki da shi ba. Kenan akwai formation tsakanin ƙasashen AES da Rasha na harkan soji. Sannan akwai kuma har kayayyaki, machine na technology wanda za su taimaka wajen renseignement da bibiya da dibawan yana 'yan ta'adda suke, a bi su a kama su, da ma yaƙi da ta'addanci na kowane abu. Babban abu mai mahimmanci shine na cewa ba tare da condition ba. Wani abu ne mai mahimmanci na harkar tsaro ƙasashen mu na AES. Na biyu sai diplomasi. Diplomasin AES, Rusiya ta jinjina na cewa ƙoƙarin da suka gani na diplomasi na AES da suke yi na kamawa su hana wani shishige da za a yi musu daga ƙasashen waje, da kuma yin mu'amala da kula da kare haƙƙin ɗan adam ba tare da bambanci ba. Mun gani duniya nan yau babu zancen wani haƙƙin ɗan adam. Idan kai musamman ma ɗan Afirka ne, zaka gani ana cin zarafinka ta kowace hanya a ƙasashen waje ko kuma a wuraren waje. In ka je neman visa, in an cuce ka ba amma adalci, har ma rarraba harkan diplomasi da ake tsakanin ƙasa da ƙasa, zaka ga an yi cuta. To suka ce suna yin ƙoƙari don a daina harkan a riƙa yin politisation, a mai da komi siyasa, ya zamanto kowane ɗan adam daga duk inda ya hito ana yi mishi mu'amala ta kirki ta mutum. Wannan abu ne na kawo inci, na kawo kimanta ɗan ƙasa. Da fatan mu ma ƙasashen AES da su kama da wannan, tun da matsala ce babba muke da. Sai harakan bunƙasa arziki. Bunƙasa arziki shi kuma bayan tsaro, tunda diplomasi abu ne da ya shahi abubuwanmu na waje, to sai développement, bunƙasa arzikin ƙasa. Suka ce sun amince yanzu za a ajiye wani abu kamar, za a yi wani abu kamar kwamiti wanda zai riƙa ƙara haɗin gwiwan 'yan kasuwancin ƙasar Rasha da 'yan kasuwancin ƙasashen AES. 'Yan kasuwanmu na Nijar, ku saurara sosai. Za a kafa mechanism wanda zai riƙa suiving harkokin nan da ake, kuma za a yi contact tsakanin kamfanonuka da masu kuɗi na ƙasashen Rasha da masu kuɗi na ƙasashen AES. Wannan kowace ƙasa ta AES ya kamata ta gani wayon da za ta yi don ta bunƙasa arzikinta cikin harka mai kyau. Sun yi magana kuma cewa a sauƙaƙa yanda za a yi a zo a yin kasuwanci.
Kenan dole mu ma ƙasar mu Nijar musamman sai an diba harkokin dédouanement, harkokin taxes, harkokin har inda yanda ake sauƙaƙa ma 'yan kasuwanmu na cikin gida, a riƙa fifita su don su riƙa ɗaukan wasu manya-manyan kasuwanci da za su riƙa yin partenariat da 'yan kasuwa, musamman ma yanzu ana magana Rasha kuma da sauran ma ƙasashe insha Allah. Idan an ce bunƙasa arziki, gaskiya abu ne da yawa. Ƙasashenmu akwai noma, ƙasashenmu akwai, yanzu in ana zancen duka AES, ga lithium, ga zinariya, ga uranium, ga petrol, abubuwa da yawa ne wanda inda an kula ana iya kamawa a yi wani abu da zai zamanto tsakanin gouvernement da gouvernement ne manya, sannan kuma abu wanda zai shahi mu 'yan ƙasa talakawa, kamar a ce yanzu an samu wurin bunƙasa arziki na harkar noma. Rasha ƙasa ce wanda ta yi nisa wurin harkar noma. To insha Allah muna fatan zan mu kama mu ƙaru cikin wannan abu. Sai suka yi maganan taro. Taron nan zai zamanto insha Allah ana yin shi ne a kowane shekara. Kowane shekara za a yi shi taro so guda. Wannan karan an yi shi a ƙasar Rasha. Karo mai zuwa insha Allah suka ce za a yi shi a cikin espace kin AES kenan, ko a Mali ko a Niger ko a Burkina. Daga baya za su hido wannan bayanin yaushe ne za a yi shi da date kin kuma da ina ne. Wannan abu ne mai mahimmanci cikin tafiyan AES. Diplomasin mu yanzu ta hita, ta zama nesa, an fara yarda da mu. China mun gani haka ne, sun yarda da AES. Sannan mun gani yanzu Rashan nan ga ta nan an kafa dirafon AES a garin Rasha. Wannan abu ne cikin diplomasi mai mahimmanci mai kyau, ana nuna ma duniya risalar na cewa AES yanzu ba wai kawai wasu ƙasashe guda uku ba ne da ba su san Faransa suka zo suka kafa wani kwamitan su, ko kuma wasu sojawa suka kafa wani kwamitan su. A'a, AES yanzu ya zamanto ƙungiya ce tsayayya ta haɗa kawunan ƙasashen AES, kuma duniya duka dole ta yarda da ita. Wannan message mai mahimmanci wanda taron nan ya nuna ma duka duniya. Muna fatan insha Allah zan mu ga an ɗaga dirafon AES a Union Africaine, an ɗaga dirafon AES a ONU, Majalisar Ɗinkin Duniya. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Da Allah ku yi hankuri ku yi saurari wannan bidiyon har zuwa ƙarshen shi kuma ku yaɗa shi. A nan za ku san manufanmu, a nan za ku tabbatar da mu su wane ne kuma me yasa muke yi, kuma muke nuna mutane da su yi hankuri su bi CNSP kuma su riƙe ma ƙasar nan addu'a. Wato mu ba munafukan bayu ba ne, mu ba munafukan mabiya ba ne, muna da bambanci da waɗanda suke ma'aikatan gwamnati ne, waɗanda aikinsu ne su yaɗa abin da gwamnati take yi, wanda shi ne a kan abin da aka ɗauke su. Ƙa'idar yin wannan aikin na communication na gwamnati shine ka yaɗa abin da gwamnati take yi na gaskiya. Duk abin da gwamnati take yi na alheri shine za ka yaɗa. Wannan ƙa'ida ce ta harkar communication ta waɗanda ya zamanto ma'aikatan gwamnati ne, a kan shi aka ɗauke su, a kan wannan ƙa'ida ake biyan su. Sannan mu ba 'yan koren waɗansu ba ne, ba waɗanda muka ji daɗin waɗansu ba ne a baya, yanzu daɗin ya kubce muna. Kuma muke ga in ba su aka maido ba, to biyan da ake muna da daɗin da muke ji a can baya da abubuwan da ake yi wanda ake washe gare walle-walle da dukiyar al'umma zai kubce mana. Shi yasa muke tsanantawa game da kakkausan lafazi zuwa ga waɗannan azzaluman mutane. Tous pour le Niger abubuwa ne, abu ne wanda ba kowa ba yake fahimta, amma da yawa kuma suna biya, sun san inda an kasa gaba. Duk da yake a saman yanar gizo-gizo na akwai waɗansu sun ɗauko wata tafiya wadda suke son su rusar da wannan tafiya, tahiyar da tahiyar gaskiya ce, babu son kai a cikinta. Duk abin da ka ga baka ƙera ba, baka ƙirƙire shi ba, kuma ka ga gaskiya ake yi a kai, to ka futar da kanka kawai, ba za ka iya rusar da shi ba. Muna yin bidiyoyi na faɗakar da mutane, na tada mutane daga barci akan almundahana da zalunci da cin amanan da an kai ma ƙasar nan a baya. Sannan kuma muna tada gwamnati da kwana game da waɗansu abubuwa waɗanda suke wakana. Dan ba ma'asumai ba ne mutanen CNSP. Mu ma ba ma'asumai ba ne, cikan mu zama 'Yan adam shine mu yi kuskure wani wuri, wani wuri mu yi daidai. Abin da ake so daidai mu yi kuskuren mu yawa. Wannan shine yasa muke tare da CNSP, don mun ga daidayinta ya yi kuskurenta yawa. Kuma daidayin da take yi in bai ɗauki kaso 85 ba saman 100, zai ɗauki kaso 80. A ƙarƙashin haka, bari mu faɗa muku daidai inda take yi. Tun da aka kawo demokaradiyya, ba wata gwamnati a ƙasar nan wadda ta ɗauki menene abubuwa waɗanda ya zama na kiwon lafiya ne ta raba su biyu, ta ce kashi 50 gwamnati ta ɗauka, kashi 50 kai kashi ka biya. Babu wata gwamnati ta demokaradiyya ta yi wannan. Wannan ƙasan tamu kayan ai wannan juyin mulki tana cikin hali mai wuya na bashi. A 'yan shekarun da an kai aka saka Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine suka biya waɗannan abubuwan. Muna kama suna ne saboda mutane su sani duk wanda ya abin kirki ya kamata a kama sunan shi a yaba masa, kuma a roƙi Allah ya bashi ladan wannan abun, kuma Allah ya tilastar da shi akan wannan gaskiya. Kuna zaune kwatsam kuna cewa CNSP ba ta kaza, sai gashi ɗaya daga cikin mamban CNSP an datse shi. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a ƙarƙashin abubuwan da aka kama ya gani ya ce to daga yau ya sake shi, ya hidda shi daga matsayin shi na Dejan Duwana, an kawo wani sabo wanda an kanada. Me kuke nema na ya tabbatar muku da cewa wannan tahiyar akwai gaskiya a cikinta? Abin da take buƙata addu'a, Allah ya ƙara cilastar da mutane yin gaskiya. Ƙasar da an ka ɗauki miliyar 2 aka bada na aje a siyo magani don kisan ƙwari, produit phytosanitaire waɗanda suke ɓata abin da ake na noma, mutanen nan suka je suka siyo mutane man fetur da ruwa. Wannan gwamnatin ce za a ce mana a maido ta man fetur, essence. Ka san me essence yake yi a matsayinka na manomi idan aka zuba shi a saman wake ko hatsi ko saman gyaɗa? Kashe su yake. Kaga bayan ba a yi aiki da waɗannan abubuwan ba aka taimaka ma talakawa, sai aka kawo abin da zai kashe abin da talaka ya shibka na amadin gona, ya ƙara zama cikin mawuyacin hali, ya ƙara zama talaka yadda in an ka kira shi ya buga bulo, ana buga bulo $100, sai in an ka bashi $5 da gudu zai. Wannan mutanen ku bibi ku ya kamata kowane ɗan ƙasa ya riƙa sauraren jarida abubuwan da suka yi, a riƙa sauraren rediyo abubuwan da suka yi. Wallahi da kun san abun da suka yi, da ban tsammanin wani zai saurari wani mai dalili. Tataccen mutumin banza, tsohon banza, lalatacce irin shi wanda zai iya ɗame makarya gindi, bai taɓa fitowa ba ce CNSP ta yi abun kirki, sai dai yana gwada inda an kai kuskure ne. Kuskure kuma kowa yana yi, tun da mu ba masu mai bane. Ingande a l'instant yake ce ma mutane Hamidu Ingande an yi attack a wuri kaza. Ku bincika wake ba shi labari. Yana da masaniya, ƙungiya ce, gungu ne na bayan Faransa da ikon da aka tunkuɗe. Safiyatu Amumun yi tsohuwar yarinyar shi wannan Hamidu Inganden ce. Me suka taɓa yaɗawa ce nan CNSP ta yi abin kirki? Suna yaɗa kullum inda an kai kuskure ne. Amma ku sani, ko gidanka ya zaka ka zaka kace zaka kashe ɗakin gidanka, zaka iya kashe shi don ɓannata da gaugawa. Ya za ka iya gyara shi sai an ɗauki watanni, ko kana da bulo sai an ɗauki lokaci ka a gina gidan ya zamanto yana shigo a shige shi cikin shi a samana. Allah, duk wanda ya zalunci wannan ƙasa, Allah ka turmushe shi tun nan duniya, mu zamanto shaida, mu ma ya zame muna aya. Allah kare ƙasar mu Nijar. Allah ka kare mu mutanen da matasan da suka tada suka ce sun yadda akan ƙasa su komi a yi musu duk abin da za a iya musu a yi musu, waɗanda suna shan barazana a TikTok ɗin nan, a WhatsApp da sauransu. Tous pour le Niger.
Mutane na tsammanin ƙungiya ce wadda an ƙirƙira ta, ga ta nan ƙungiya ce kaza kaza. Kai ma yau in kana son ƙasar nan ta shiga gaba, ta ci gaba, za ka iya kawo naka gudunmawa a Tous pour le Niger. Allah ka ƙarfafa Tous pour le Niger, ka tilastar da Tous pour le Niger ganin daidai, su faɗi daidai, inda an kai kuskure su ce na an yi kuskure, a gyara, ba don tada tarzoma a cikin ƙasar nan ba. Duk wani matashi da yake kira don yana ga yana da followers, na kira ga ƙabilanci, na kira ga tada zaune tsaye, na kira ga tazat, to ba takarda ɗaya gwamnati za ta turo muna ba ta ce gashi nan dokoki na cybercriminality. Duk inda yake akwai representation in gwamnati, a kamo su. Ya kamata a fara exfiltran mutane, ana kawo su a cikin ƙasar nan, ana hukunta su.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.